Na umarce ka da ka janye ƙudurinka na aure na, amma ka ƙi. Bayan na gaya maka cewa ni ba alkhairi ba ce a gare aure na, amma ka ƙi. Bayan na gaya maka cewa ni ba alkhairi ba ce a gare
Tunani da nake a sha bambam. A koda yaushe ke cewa ke ni ba alkhairi ba ne ga rayuwarki. Ni kuma zuciyata cewa take ke alkhairi ne ga rayuwarki.
Zuciyarka tana gaya maka ƙarya, babu wani alkhairi a zamantakewa ta da ni da kai.
Ki daina faɗin haka, Ramlat, domin ya riga na hango alkhairin da ke tattare da auren.
Da a ce ido yana ganin baɗini, da a ce ka san sirrin da ya sa na ce ba zan aure ka ba na fasa, da tuni ka rabu da ni.
Rashin sanin dalilin shi ya na kasa haƙura da ke cikin zuciyata.
Idan na faɗa maka dalilin da ya sa na ce na fasa aurenka, za ka rabu da ni?
Idan har dalilin ya gamsar da ni.
Na fasa aurenka ne saboda kai fasiki ne, manemin mata, maƙaryaci mai fuska.
Ramlat, wa ya zo miki ƙarya a kai kika amince?
Ko kana musu ne kan abin da na faɗa a kanka? To bari ka ji in gaya maka. Waɗannan munanan sirrin naka da ka ɓoye min su ne dalilin da ya sa ni ce na fasa aurenka.
Ramlat, wa ya zo ya shirya miki irin wannan maganganun a kaina kika yadda? Safina ce.
Ita kake tunanin za ta iya faɗa mu? Babu wani wanda ya san wannan ɓoyayyen sirrin naka a cikin gidanmu sai ni ni kaɗai. Ina so ka janye maganar aurenmu cikin mutunci ko kuma wallahi wallahi faɗa mahaifina ko wane ne.
Haba Ramlat, me yasa za ki yi min haka? Yanzu zai ɗauka kamar ni na faɗa miki komai game da rayuwarsa. Kin san ya daɗe ne. To shi kenan, amma kin san ba gidanku zan zo ba, saboda ina tsoron mahaifinki. Ok, to kar ki damu. Zan faɗa miki inda za mu haɗu. To shi kenan, sai mun waya.
Soyayya kala tara ce, mai uku sau uku bai ɓata ba. In komai haka ne, maimaita zance ba shi da fa'ida. Alƙawari.
A shawarce ka haƙura da ita. Tunda abin ya fara zama rashin mutunci har ma da cin fuska.
Ba zan taɓa yafe wa Safina ba, kuma sai na mata hukunci daidai da zunubin ta aikata.
Ba na so ka je kana na kace na ce da mace.
Ba kasance da ita ba. Ce maka ne don hukunta ta. Ita kanta Ramlat ba ta taɓa samun kwanciyar hankali ba a kin ji auren kuma kowa ya taɓa.
Kar fa ka je ka yi abin da zai ɗaga maka hankali daga baya.
Bukatar ku ta biya. Abin da kuke so ya faru kuma na
To me muka maka haka, mai gida? Wani laifi muka aikata?
Ke baki san abin da kuka yi ba? Ai dama ƙyale ku ne, na kuma gaya muku gama kumbiya kumbiya ku, ku gama duk wata kitimurmura da kulle kullen ku, za ku je bango. To an je bangon. Kin tura ta, ta je ta samu Jabir, ta ci zarafinsa. Har sai da yaron nan ya fito ya tabbatar da cewa yanzu ya daina santa, ba shi ba ita, batun magana aure kuma an fasa ko? Bukatar ku ta biya kuke so. Shikenan.
To ba shikenan ba, ai yayi wa kansa. Gari da jama'a, ai ma ba ya ci kansa ba. Dama ita ba son shi take ba, shi yake bibiyar ta yake makale mata.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gari da yawa. Kuma gaskiya ne maye ba zai ci kansa ba, amma ki sani duk mayen da ke bai ci kansa ba bai riƙa ba ne. Kuma kowane irin maye ne akwai mayen da yake tsoron maye. Bari in gaya miki. Eh, Ramlat, ki wa Allah godiya. Domin yanda ne niyyar aurar da ke ba za a fasa aure ba. Tunda dai akwai wanda kike so ko shi ke so wanda yake so ki aura. To inda ba ke kika haifan ba ni na haife ki, to buƙata ta za a yi. Akwai abokina Malam Sanda, kin san kwanaki matarsa ta mutu. To wannan yarinya Ramla za ta mai gurbin wannan matacciyar matar tashi A matsayin mata.
Ruhi uku.
Wani Allah, me yasa Abba baya son farin ciki na ne? Ko ya gaji da gani na a cikin gida ne?
Ki yi haƙuri kin ji, ba wani wanda zai aura miki tsoho, ki rabu da shi kin ji.
Wa nake gani? Jabir!
Jabir.
Me ya kawo ka gidana?
Zuwa ne na cika alƙawarin da ɗauka a kanki.
Alƙawari?
Ƙwarai. Alƙawarin da na cewa sai na kashe ki. Shi ne in cika yanzu. Ai, sai da wani dalili ake kashe mutum? Ko kin manta cewa ana iya kashe mutum bisa sha'awa kawai da jin daɗi?
Jabir, don Allah ka kashe. Ina son rayuwata. Don Allah.
Ko kin manta da wa ke magana ne? Da gawa fa kike magana. Lokacin ke ƙoƙarin kashe nawa rayuwar, kin yi tunanin cewa ina so in yi rayuwa a duniya? Kawai kin kashe ni ba tare da tunani ba.
Jabir, don Allah. Don Allah ka kashe ni, Jabir.
Zan kashe ki. Kin san me ke faruwa? Ina so ne wata magana da ke mai muhimmanci. Sai na fahimta kamar in da magana a nan duniya ba ta yi daɗi ba. Dole magana sai dai mu yi ta a lahira da ni da ke.
Lafiya?
Wallahi wani mafarki ne mara daɗi.
Mafarkin ne ya sa kika yi razana haka?
Wallahi bai da daɗi.
Bai da daɗi. Allah ya kyauta.
Wai ni ya magana auren ku da Ramlat?
Ki bari dai, wannan yarinyar ta kunno mun wuta. Wallahi sai dai na tura gidansu. Amma insha Allah gobe za a tura.
To, Allah ya sa haka ya fi zama alkhairi.
Amin amin, ya zan yi? Ta riƙe mun, ya zan yi? Ni? To, za ki koma baccin ne ko kina tsoron wani mafarkin ne?
A'a.
To, ni bari in koma ciki. Na fi ganewa cikin ne.
To shi kenan.
Ramlat.
Na'am Umma.
Dan Allah dan Annabi idan kin je karki daɗe.
To.
Kin ga mahaifinki bai san za ki fita ba. Ko ba haka ba? Da kin je kin ga abin da kike yi, maza maza ki juyo ki tafi gida.
Insha Allah ba zan daɗe ba, muna gama zan dawo.
Kuma kin ga yanzu neman rigima ake da mu. In kin je ki gaida Safna.
To za ta ji, sai na dawo.
Ina gaishe ta.
To sai na dawo.
Yawwa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Haba baiwa Allah, ko ki ba musulma bace ba, ina ta sallama baki amsa ba.
Ba a koya min ba.
Ina dan akuyan gidan nan yake?
Yana ƙauye.
A can kika baro shi kenan.
Ke ƙaramar karuwa, ina za ki je?
Ke? Ni kike kira da ƙaramar karuwa?
Ƙwarai da gaske.
Wallahi idan baki fita daga idona ba ko zan miki rashin mutunci.
Ke kin isa ki min rashin mutunci? Ni za ki wa rashin mutunci?
Ni ba a raina ni kuma ba na raina mutum.
Ke? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta mutu fa.
Ta mutu?
Gashi zahiri.
Ta mutu fa kace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sifa a gidana.
Ruhi uku ne, soyayya kala tara ce, mai uku sau uku bai ɓata ba.